Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Gudun aure, kashi na 51. A haka ya kwana 2 a wajena ya koma gidanta. Washe garin rana ya shigo da safe, lokacin ma ban tashi ba. Dan da na yi sallah asuba bacci ya ɗauke ni. Shi ne ya tashe ni da farin ciki yana gaya min wai yanzu na Hauwa ta haihu. Ganin yadda yake cikin annashuwa da murna ya sa ni dole ni ma na a rana yafa, ina tambayarsa abin da aka samu. Namiji ne, kuma gaba ɗaya suna cikin ƙoshin lafiya. Fatan alheri ne masa gaba ɗaya tare da addu'a Allah ya raya abin da aka samu, ya kuma ba da lafiyar shayarwa. Ya ji daɗi kuwa, ya dinga amsa cikin nishaɗi. A rana ya shirya tafiya Bauchi da nufin ya je ya dawo duk a rana, tunda tafiyar jirgi ce. Ban damu ba tunda ba kwana na ba ne, na yi masa addu'a da fatan alheri. Ya tashi ya fita don ya je ya kintsa. Sai bayan ya tafi tukunna na shiga tunanin da na sani na karɓi lambarta a wajensa, sai na kira ta na yi mata barka. Tunda rantsuwa nan da na tana nan, ba zan sake taka ƙafata garin ba, sai dai duk abin da za a ce an jima ba a faɗa ba. Wannan duniyar idan har mutum ya ce sai ya faranta wa wani rai, to yana tare da wahala. Domin ko wasu lokutan ma wanda kake ƙoƙarin ganin ka bashi farin ciki, shine na gaba-gaba wajen ganin ya jefe ka da masifa. Ba irin nasiha da baban Saude bai yi min ba akan zaman lafiya da abokan zamana. Na kuma ɗauki nasiha da shawararsa. Duk wadda ta shirya zaman lafiya da ni, to ni ma a shirye nake da na zauna lafiya da ita. Amma wadda take ganin tafi ƙarfin ta bani girma na na babba a cikinsu, sai ta yi rayuwarta ni ma ne tawa. Wannan shawarar na yanke a zuciyata. Wani sashe yana gaya mini cewa da duniya za ta zage ni, hakan zai sake tabbatarwa da masu zargina cewa ina hasada da cikin haihuwar. Tunda ai tun farkon samuwar cikin, an sha rigima da ni akan wani dalili. Ni ba zuwan ne matsala a wajena ba, ina gudun kallon banza da habaici ne. Shi ne kawai abin da nake tunani. Ba na so a yi min abin da zan hasala, na kasa jurewa na aikata abin da bai dace ba. To daga cewa zai je ya dawo ni, sai gashi sai da ya share kwana 3 tukunna kafin ya dawo. Sauran kwana ɗayan Hajiya Maryam da kwana biyun na su ya tare da Hauwa. Ban damu ba saboda na san hakan da ya shine daidai. Yana da kyau ita ma ya zauna da ita sosai domin su tattauna abin da ya shafe su. Da daddare ya dawo wajen ƙarfe 10:30, har na kwanta ya shigo. Yanayin da na gan shi ya nuna min cewa ya ɗan jima da dawowa, dan jallabiya ce a jikinsa. A can gidanta ya sauka, zai cike mata cikon kwana ɗayanta. Ya zauna gefe na, ni kuma na tashi na zauna ina lalaban hulata wadda ta faɗi. Na mayar kaina, a natse na gaida shi, ya amsa yana min wani irin kallo. Hakan ba sabon abu ba ne a wajena, domin ni kaina nakan rasa me yake kallo a jikina. Babu dai abin da bai sani ba, kuma babu wani sabon abu. Sauka hannunsa na ji akan ƙirjina, da sauri na ture shi ina ɗan hararsa. Ya sake matsowa jikina na matsa da baya, sai ya tsaya yana kallo na kafin ya gyaɗa kansa kamar wanda ta yi masa mugun laifi. Na daure tare da cewa ina Hauwa da jariri suna nan lafiya? Lafiyarsu ƙalau, ya faɗa yana duba wayarsa kafin ya miƙo min waya yana faɗin kin ga hoton jaririn. Na karɓa da sauri ina duba kamar su ɗaya wallahi. Ina dariya na ce kamar ku ɗaya fa baba, wannan yaron hotonka ne. Da ɗan murmushi a fuska sai ce haka mutane suke ta faɗi. Hajja tana gaishe ki, yaushe za ki je ne? Na yi shiru ban amsa shi ba, ina ta kallon hoton yaron da ke cikin wayarsa. Sai ya sake maimaita tambayarsa. Ba tare da na ɗago kaina ba na ce gaskiya ba zan rufe maka ba, babu inda zan je. Ya dube ni da wani irin yanayi kafin ya ce akan wani dalili? Me aka yi miki? Ba a min komai ba. Na faɗa cikin mamakin yadda aka yi manta irin wulaƙancin da suka haɗu suka yi min har da shi. Na je garin su Hauwa cikin gidansu, amma bola ta fi ni daraja. Suka mai da ni abin nunawa da yi wa dariya ita da ‘yar uwarta. Idan ku haka ne babu wani dalili da zai sa ki ce ba za ki je ba Amina. Muddin zan ba da umarni ki bi shi. Hawaye ya ciko idona na ce don Allah kada ka takura min. Ka banni na ji da abin da yake damuna. Ba zan je ba fa, domin kuwa ina da dalili. Idan kai ka manta ni ban manta ba. Ya gyara zama yana kallo na. Ya ce ni ban manta komai ba Amina. Ki fito fili ki gaya min abin da yake damunki. Ba wai ki zauna kina barin shi a cikin ranki ba. Na lura kwana biyu nan tun kafin haihuwar nan ba ki da walwala. Ina alƙawarin da muka kulla da ke? Hawayen da ke cikin kwarmin idanuna ya ɗago. Na sa hannu na goge tare da cewa ai ni ban kulla alƙawari da kai ba, saboda na san ba iya cika za ka yi ba. Kawai mu ta zama a haka cikin munafurtar juna.
Sai kawai ya sakare da baki yana kallo na, ni kuma ina ta kuka kamar wadda aka yi wa rasuwa. Gadon ya hawo sosai ya riƙo hannuna kafin ya ce, munafurci ne miki? Na yi shiru ban tanka masa ba. Ya ce, ki tona min asiri kawai, ba wai ki dinga ɓoyewa ba. Ki gaya min haƙƙinki da na take tun zuwan mu nan. Ashe duta ka tsantsan ɗin da nake akan kada wadda ta zarge ni a cikin ku, wato hakan bai miki ba? Kina min wani irin kallo? Hanci na ja, na cire hannunsa da yake cikin nawa. Na ce, idan zaman gaskiya da amana muke yi, me na ɓoye min matarka tana da juna biyu? Ai na gane nufinka, kada ka gaya min na ji haushi ko ne maka hasada ko? Da wani irin yanayi ya furta, wace matar ta ce ke da ciki? Kallonsa ne muka haɗa ido, sai na ɗauke kaina ban ce masa komai ba. Ya sa hannu ya ɗago kaina cikin ido ya ce, ki gaya min, wace ce ke da ciki? Amaryarka mana. Ita ta gaya miki tana da juna biyu? Na yi shiru don ba ni da amsa da zan bashi. Na ce masa alamar hakan na gani. Sai a lokacin na fara jin kunya da nauyin abin da nake, wanda hakan zai sa shi saurin ganowa cewa kawai kishi ne yake damuna. Ya jima yana kallo na jin ban bashi amsa da ya tambaye ni ba, sai ya gyaɗa kansa a natse. Ni ne dai mijinta, ina ganin kafin ta gaya kowa tana da juna biyu ni za ta fara gaya. Amma tunda maganar ta fito daga bakinki na san ba ƙarya ba ne. Zan je na tambaye ta in ji dalilin da yasa ta ɓoye min abina. Riƙe hannunsa ne a sanye na ce, kada ka tambaye ta dan Allah. Akan wani dalili? Ya faɗa cikin wani irin yanayi. Na yi shiru ban iya ce masa komai ba. Sai ya sake maimaita tambayar da ya min a karo na biyu. Na daure cikin daburcewa na ce, ni ma fa bata gaya min ba. Kawai dai ina hasashe ne. Ya zuba min idonsa ƙuri yana kallo na. Nauyi da kunya ya sa na yi ƙasa da nawa idon. Sai ya murmushi. Kafin ya ce, Momi ba ta da ciki Amina. Don kuwa da tana da shi na san ba za ta rufe min ba. Za ta gaya min, tunda ta san abin da nake nema ne ido rufe. Daga yau ki daina yanke hukunci akan abin da baki da tabbas akai. Na yi shiru ban tanka masa ba, domin kuwa ni kaina na san ba ni da abin faɗa, kuma ya fi ni gaskiya. To idan ma ciki ne da ita menene abin da ya dame ni? Kamar ya san tunanin da nake kenan, ya matso kusa da ni sosai yana cewa, ni zan fi ma so a ce ke kika fara samun cikin Amina. Kallonsa ne sai ya ɗaga min kai da wani irin yanayi. Ya ci gaba da cewa, Momi ta kwana biyu, shekara ta 43 fa. Ina tsammanin in dai ba tsananin rabo ba a wannan matakin za ta iya wuce haihuwa. Dan dai tana da ƙaramin jiki ne. Kawai na ce masa ina nazartarsa, sanin halin maza akwai wahala. Sun iya daɗin baki da yaudara, amma in ba haka ba, yaushe zai zo ya zauna yana tsara min magana? Shekara 43 ne ta wuce haihuwa? Muddin tana jinin al'ada bai ɗauke ba za ta iya ɗaukar ciki. Fuska ta ya ɗago da hannunsa muka kalli juna, sai ya matso da bakinsa da na yana so ya sumbace ni. Gaba ɗaya yanayinsa ya canza da sha'awa. Ban yarda na bashi damar hakan ba. Ya gama lalube min jiki da hannunsa ya tashi ya tafi da sanyin jiki. Don ga dukkan alamu yana cikin wani yanayi na buƙata. Bai fito ya gaya min ba, amma ina zargin ba wata cikakkiyar gamsuwa yake samu daga wajenta ba. Ko da kuwa ita tana gamsuwa da shi, to ta ɓangaren sa dai sai a hankali. Ina kuma gane hakan ne a duk lokacin da kwana ya dawo hannuna. Yakan nuna ɗoki da murnarsa. Washe gari da safe ina naɗa a gado ya shigo min. Yanayin yadda ya shigo a hargitse ya sa na gane akwai matsala. Na tashi zaune da sauri ina gaida shi. Ya amsa a gajarce kafin ya ce, ki shirya zuwa Bauchi gobe in Allah ya kai mu. Kallonsa ne na ga babu nishaɗi a tare da shi. Sai na daidaita yanayin fuskata, ni ma na nutsu. Na ce, na gaya maka fa bana tsammanin zan je gaskiya, saboda gudun wulaƙanci. Tunda a wancan karan ni na je, to me zai hana wannan karan kuma ita ta je? Bana son jayayya da taurin kai. Kada ki ɓata min rai. Ba ki da wata hujja a nan Amina. Ɗauke kaina na yi ban ce masa komai ba. Ya girgiza kansa yana faɗin, bara na kira baban Saude na shaida masa tunda ba za ki yadda nake so ba. Cikin dariya na ce, na fa gaya maka irin wulaƙancin da ta min a wancan lokacin. Hajiya Saratu ce kawai ta goyi da bayana. Da za a ka tirsasa ni zuwa wurin da za a tozarta ni a wulaƙanta ni. Ya zauna kusa da ni a hankali. Zuciyata ba daɗi Amina. Ke ma kada ki ɓata min rai. Ki yi abin da na ce da ki. Kin ji? Kada ki duba kowa, ki duba na Amina. Yadda yake magana da yanayi na damuwa shi ya sa min kasala. Na goge ragowar hawayen da yake idona. Na ce ba na gudun zargi da zagin mutane baba. Amma ina kishin kaina. Kuma wasu lokutan ba ni da juriya akan a nemi a ci zarafina. Sai inda ƙarfina ya ƙare. Ba na so na je garin mutane a rigima da ni. Na fahimce ki tuntuna Amina, amma ina so ki sani wannan zai zama abin zargi da gutsiri tsoma. Ba na so na ji ana zagin ki, ko a faɗi wata mummunar magana a kanki.
Duk abin da zaki ki yi dan ni, kin ji matata. Tausayi ya bani sosai, gaba ɗaya a hargitse yake. Ga dukkan alamu akwai abin da yake dannewa bai fito ya faɗa ba. Ni ma kuma bana son na ji, tunda tsakaninsa ne da iyalinsa. Zan je domin sa kamar yadda ya nemi alfarma, amma bana tunanin zan kwana, don ban ga dalilin yin hakan ba. A wannan matsayar muka tsaya, na ce masa ba zan kwana ba, kuma sai dai mu je tare, ya ce min ya amince da haka. To na ɗauka shi kenan magana ta ƙare, har ya juya zai fita sai kuma ya sake zama a kusa da ni, kawai ya zuba min ido. Ni ma sai na zuba masa nawa. Mun jima muna kallon juna kafin aka salance furta, baki gane inda matsala ta take ba Amina. Na ce ban gane ba, ai na ɗauka matsalar muka warware yanzu. Ke ce matsalata. Ya faɗi hakan yana bin sassan jikina da wani irin kallo. Cikin zuciyata na ce ka gama zagaye-zagayen kenan. Wataƙila ma ko karya bai ba, ya tashi da fitina. A natsa na ce ai ba girki na ba ne. Na da hannunki, tunda yau na gama yi mata kwananta. Kuma haka na wanzu cikin buƙata domin ita bata cika lafiya sosai ba. A hankali na ce lallai, to ai haka za ta saba. Ni ba zan yarda mu fara ‘yar haka ba gaskiya. Ya kamata ta zama mai juriya, tunda ni ma da haka na horo. Duk da haka dai, ai halittar ku ba ɗaya ba ce. Amina, ni fa kina saurin tayar min da hankali. Motsinki kaɗai yakan jefa ni a wani hali. Balle kuma na kasance a kusa da ke giwar matana, kuma zinariya a gidan Tajuddin. Mamaki ya kama ni, jin wanda ake wa bambaɗanci yau shine yake wa wani. Na yarda namiji a gaban mace yakan zama sahorami, ko da kuwa mai mulki ne, mai dukiya ne, ko gawurtaccen malami. Akwai wajen da iza da jin kansa ba sa tasiri. Ya sa hannu ya janyo ni yana matse ni a jikinsa, yana kirma yake faɗin, jiya na ɗauka mutuwa zan yi Amina. Da tsananin buƙata na kwana, ki tallafe ni masoyiyata. Na ce ni fa ka daina gaya min sirrinka baba. Don gaskiya ni ma ba zan ji daɗi ba idan kana gaya wata abin da yake tsakaninmu. Hannunsa a cikin riga ta ya furta, babu ma wanda zan gaya wa. To me kika min? Ni kullum cikin sa miki albarka nake, saboda ina tsananin gamsuwa da ke gimbiyata. Allah ya ja zamaninki. Na yi murmushi amma ba mai sauti ba. Na tashi daga jikinsa. Ya biyo ni da kallo idanunsa a kankance. Na ce na ji, amma gaskiya ka bari sai zuwa dare. Lokacin ne ka fita daga hannunta. Amma har yanzu maganar nan da muke a cikin haƙƙinta ne. Sai ya turɓune fuska yana faɗin, wallahi biki isa ba. Ba zai yi na zauna cikin larura ba saboda wani lissafin ki na banza. Ita ban samu gamsuwa da ita ba, ke kuma kawai sai na zuba miki ido saboda ina jin tsoron ki? Na yi masa shiru. Ganin haka sai ya cire jallabiyar da ke jikinsa ya aje da sauri. Zan sauka daga kan gadon ya riƙo hannuna har yana murɗewa. Cikin jin zafi na ce za ka targaɗa min hannu baba. Bai ce kuma ba ya kwantar da ni ta ƙarfin tsiya. Ya danne ni tare da banƙare min hannu. Ya rirriƙe ni da hannuwansa yana faɗin, ku ba yara ƙanana ba ai ta fama da ku. Ki ƙwace idan kin isa. Ko kin ɗauka na yi tsufar da ba zan iya miki irin wannan danniyar ba. Ina dariya na ce to duk me ya kawo haka? Ka sassauta min dan Allah. Ka cika min hannu, ka kwalmaɗe min su. Sassautawa yayi amma bai cika ni ba. Ya ce yadda nake ji na garau ko saurayi matashi babu abin da zai nuna min. Ke kullum idan za a neme ki ko kina so sai kin yi jayayya. Haka ɗabi'a ki take Amina. Cikin jin ciwo domin hannuna ya kage wajen hammatata na ce na ji, dan Allah ka sakar min hannu. Wannan azabtar da ni kake da gangan wallahi. Ya sake ni ya zauna a gefen gadon yana kallo na. Cire kayanki, ya faɗa cike da ba da umarni. Baki na zumbura tare da juyar da kaina. Bai sake cewa komai ba, sai ya sa hannu a jikina da kansa ya tuɓe min riga da siket ɗin material ɗin da ke jikina. Ya cire har rigar maman ya jefar. A kiɗima ya haɗa ni da jikinsa ya matse yana sakin wani irin numfashi. Ya dinga bin ilahirin jikina da sumba kamar zai cinye ni. To kamar yadda muka tsara tafiyar, abin da ya faru kenan. Mun je Bauchi, kuma cikin ikon Allah muka dawo a ranar da muka je ɗin. Na kuma yi mamaki ƙwarai da gaske da na ga canji mai yawa a wurin inna uwa ne da ita kanta mai jegon da 'yan uwanta. Sun tarbe ni sosai cikin sakin fuska da kulawa, ba kamar yadda na yi tsammani ba. Inna uwa ne duk ta watsar da wannan ƙiyayya da take min. Yau har tana yi mana faɗa da nasiha ne da Hauwa akan mu zauna lafiya da juna. Haka zalika kada mu zaman gaba, mu haɗe kai mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Irin abubuwan da aka yi a baya kada su sake faruwa. Sosai na yi mamakin haka. A zuciyata na ce dama ai ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya, kuma du mai gaskiya zahiri shine a sama. Abin da nake ta gudu bai faru ba. Wataƙila da na biyo zuciyata dangane da abin da ta tsara min. Na shiga bakin duniya kenan, na kuma zamar abar kallo da tofin alatsi ne. Yaro tabarakallah masha Allah, wanda tun ranar da aka haife shi babansa ya masa huɗuba da Ibrahim Khalil. Sunan kakansa kenan, sai uban ya ce a dinga masa alkunya da Khalil. Ya sha gata ƙwarai da gaske daga wajen babansa da abokansa, kuma ni ban ji haushi akan duk irin hidimar da zai akan haihuwarsa ba. Komai yana da lokaci, kuma amfanin dukiyar kenan. Ba su shirya wani gagarumin taro ba, don mai jegon tana fama da ɗan ciwon ƙafafu da yake sun yi kumburi irin na ciki, amma suna ta sacewa a hankali. Ma'aikaciyar lafiya ce ita, dalilin da ya sa ma kenan ta ce babu gagarumin taro, iya danginsa ma su kaɗai sun isa, tunda suna da yawa. Hakan ma dan babu yadda za ta yi ne, domin wani ko ka ce masa babu suna to sai ya zo. Shi yasa ina uwan ta ce ba za a hana dangi zuwa ba, ita kuma yanayin jiki da lafiyarta baya buƙatar hayaniya, saboda jininta ya ɗan hau kaɗan bayan haihuwar, amma ya daidaita yadda ake buƙata yanzu. Hidima sosai ya yi musu, don gaskiya ya ɓatar da kuɗi, ko ga yanayin irin mahaukatan kayan da ya saya wa yaron. Ita kanta mai jegon ya saya mata suturu, sannan ya bata kuɗi. Haihuwar fari ce a wajensa, ita ma haka, babu laifi a cikin dukkanin abin da ya yi.
Da gaske dai maleji yake da amaryarsa, don tun yana ɓoyewa yanzu a fili yake nunawa. Ita dai mace ce wadda ta ƙware wajen iya yin kalaman romance, amma fa a shimfiɗa sunanta sori, don raguwa ce. Wataƙila hakan kuma yana da alaƙa da rashin sabo, domin kuwa kowane namiji da irin halittarsa. Za ta iya kasancewa tsohon mijinta ba shi da ƙarfin sha'awa da fitina irin tasa. Shekara da shekaru ta riga ta gina a haka. Ga shekaru sun tura, tana sake yin rauni. Gefe guda kuma ga hidindimu na yau da gobe, harkokinta na kasuwanci. Wannan kaɗai ya isa ya cire mata naci da kulafacin ɗa namiji. Shi yasa aka ce mata suna suka tara, kowace mace akwai ta inda tafi ƙarfi, akwai kuma ta inda ta gaza. Wasu matan kuma duka sai kaga Allah ya haɗa musu. Mazajensu suna amfanuwa da su ta kowane sashi. Tabbas ba yaban kai ba, ni kaina na tabbatar da cewa Ubangiji ya min baiwa da ba kowace mace yake wa irin ta ba. Bai fito fili ya gaya min ba, amma na tabbatar da cewa ni ce giwa kuma zinariyar zuciyarsa da kuma cikin gidansa. Kwana Hauwa 46 da haihuwa ya zo yana gaya min za ta dawo, amma ya nake gani, domin ya bari ne ta gama wanka sai ya koma Legas bayan mun yanke shawara. Na ce kawai ya bari ta zo ɗin, sai mu yanke shawara a tare, domin ni har yanzu ban gama aminta da tsarin da ya ba. Tabbas idan za mu raba wata shida shida ni da Hauwa, to ko ban ga amfanin aurensa da Hajiya Maryam ba. Domin kuwa idan ya ce zai biye mata akan abin da take so saboda wani dalili, to kuwa babu shakka akwai gyara a cikin aurensu. Ba zai yiwu a ce saboda mu kaɗai ne za mu riƙa ɗaukar larurarsa ba, ita ma ai matarsa ce, tsakani da Allah kenan. Ni na yarda zan ɗauki wata 6, idan ya so su kuma sa raba wata uku uku a tsakaninsu. Da kansa ya je Bauchi domin ɗauko Hauwa da yaronta. Tabbas idan da can babu soyayyarta a zuciyarsa, to yanzu kuwa ba za a rasa ba. Ba don komai ba sai dalilin abin da ya ratsa a tsakaninmu, wato yaron da suka haifo a tare. Ban ji haushinsa akan irin rawar kan da yake nuna a kanta da yaronta ba, don dama na riga na tabbatar da cewar hakan sai ta faru. To damuwa da baƙin ciki haka kawai zai iya haddasa min ciwo ne, don babu wani abu da zan iya hanawa. Matarsa ce kuma uwar ɗansa, babu dalili mai ƙarfi da zan ce masa abin da yake yi ba daidai ba ne. A wasu lokutan ma ni da kaina nake taya shi mu haɗu gaba ɗaya mai ta kallon hoton yaron, wanda kamanninsa ke ƙara fitowa sak kamar yayi kaki ya tofar. Ranar da ta dawo tare da ita ya kasance, domin gida ne mai yalwa, wadatacce, zaman mace huɗu, kuma cikin sakewa babu takura balle wata ta ce an matsa mata. Washe garin ranar da ta dawo da yamma muna tare a falon. Khalil yana hannuna muna hira da ita cikin kulawa, kamar babu wata matsala da ta taɓa faruwa a tsakaninmu. Yadda na kula ma bata fiye so mu haɗa idanu da ita ba, ko magana take yi kanta a ƙasa, ko tana kallon wani wajen daban. A haka muke hira. Cikin zuciyata na gode wa Allah da bai sa na cuce ta a zamantakewar mu ba. Abin da suka yi a can baya shine yake damunta. Tawul ɗin goyon shi ta ɗauko min na goya shi. Cikin ƙanƙanin lokaci bacci ya ɗauke shi. Ina daga tsaye ina ɗan jijjiga shi, ita kuma tana gaya min irin rigimar da ya dinga yi kafin su yi 40. Har yanzu bashin baccin da ta tara bai sake ta ba. Mai gidan ya shigo, amaryarsa na bayansa. Ta naɗe jikinta da wata lafiyayyen lafaya irin ta manya. Duk shigar da za ta yi ta gayu ba abun mamaki ba ce. Don ko ba ta auren mai dukiya, ita kanta hajiyar kanta ce. Ga uwar dukiyar da aka mutu aka bar mata da yaranta. Fuskarta a sake ta zauna akan kujera tana dariya, yayin da take kallon Hauwa tana cewa me jego? Ina fatan dai baki fushi da ni ba ko? Hauwa ta ɗan yi murmushi irin wanda babu nishaɗi, a taƙaice ta furta ban yi ba hajiya. Ai mai gidan ya ce biki ji daɗi ba, ya jikin naki?
Wallahi kam, a lokacin na yi ta fama da zazzaɓi da mura har da ciwon kai. Dalilin da yasa kenan ban samu zuwa ba. To Allah ya sauke, abin da ake ta fama da shi kenan. Na kwanto yaron, fuskata a sake na miƙa mata shi. Ta karɓa da walwala a fuskarta. Ko ba a faɗa ba, ita ɗin mace ce mai masifar son yara, ko ba nata ba ne wallahi. Dan irin riƙon da take wa UC ko ni albarka. Duk abin da yaranta za su sa a jikinsu ko su ci babu bambanci. Wannan kaɗai yasa nake jin kunya da nauyin yin tutsu a kan lamarinta. Kuma san ba ta da fitina, a haka dai tana zaune da kowa lafiya. Ban taɓa ganin kishi a idonta ba. Daɗin ganin mu mun sake muna hira gaba ɗaya yasa yake shingiɗa akan kujera yana ta murmushi. Tunda suka shigo bai ce komai ba, sai kallon mu kawai yake. Yanayinsa yana nuna ya ji daɗin ganin yadda muka fara fahimtar juna. Sai bayan mun nutsu tukunna ya gyara zamansa don mu tattauna tare da samun matsaya akan yadda za mu shirya zama. Legas ne kowace ba ta so a cikinmu, amma kuma tilas ya kama mu duka. Saboda babu yadda za a yi a ce mu bashi shi kaɗai a can, alhalin duka muna raye. Adalci shine a raba.
To ai babu wani abin alfahari, abin farin ciki, abin samun nutsuwa, abin samar da lafiya ta ƙwaƙwalwa da gangar jiki ga ɗa namiji, kamar ya ga iyalinsa suna zaune cikin haɗin kai da walwala, kamar ya ga iyalinsa sun haɗe kai, babu wata fitina, babu wata tashin tashina, babu wani tsegumi da je ka da a tsakaninsu. To wannan yana sa namiji ya tsawon rai. To, sai mu ce Allah ya dawo da ku cikin farin cikin, Allah kuma ya sa a ɗore, Allah kuma ya sa babu wadda take dan ganin ido ko munafurci. Ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya.
Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum.